Wannan mu, kamar yadda na gaya maka, ba mu da wani tsari da ya wuce na jam'iyyar APC, ba mu da wani tsari da ya wuce na Baba Ganduje. Duk abin da Baba ya ce a kansa muke. A madadina na shugaban ƙungiyar 'yan takarar kansiloli ta jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarar 2024 da ta gabata, mun zo wannan fili ne domin bayyana wa al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ƙungiyarmu ta 'yan takarar kansiloli ta jihar Kano, local government 44, mazaɓu 484 da ke wannan jiha tamu mai albarka. Muna jaddada goyon bayanmu ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a 2027 mai zuwa, insha Allahu, a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu mai albarka. Bayan haka, muna so mu shaidawa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, ƙungiyarmu ta 'yan takara ta yarda cewa jagoranmu, shugabanmu a matakin jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ne yanka ɗaya kaifi ɗaya da zai ba da umarni cewa ga wanda za mu yi a takarar gwamna mu yi, ga wanda za mu bari mu bari. Wannan shine saƙon da muke so mu isarwa da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, cewa ƙungiyarmu ta 'yan takarar kansiloli ta jihar Kano shekarar 2024 da ta gabata, muna tare da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma muna tare da jagoranmu, jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai abin da ya ce a zaɓe na gwamna mai zuwa, insha Allah.
To amma a daidai wannan gabar da ake ta turka-turkar wane shine ɗan takara, wane ba shine ba, wane shine, ku menene dalilin da yasa kuka fito kuka ce ku ga ɓangaren da kuka karkata?
To, kowa ya sani a jihar Kano dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine jagoran jam'iyyar APC a wannan jiha mai albarka. Bayan haka, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in ka duba da irin abubuwa na alkhairi da ya yi, to ya kamata a ce kowa a jam'iyyar APC ya yarda cewa shi ne zai ce kaza a yarda, shi ne zai ce a yi a yi, a bari a bari. So muna ganin cewa adalci ne ga shi mu yadda cewa shi ne jagoranmu, kuma shi ne zai bamu, zai yi mana umarni ko zai yi mana izini cewa mu yi kaza ko mu bar kaza.
Amma na ji wani tsagi na wannan ƙungiya, wa'ansu masu ikirarin su ne masu wannan ƙungiya, suna maganar cewa su sun goyi bayan Barau.
To.
Menene ya ja ku kuma kuke fitowa kuke barranta kanku da wancan?
Malam Bakar, kamar yadda ka faɗa, mu ba mu san wata ƙungiya ba illa wannan ƙungiyar tamu. Domin mu ne muka biyo tsari wajen kafa ƙungiya da kuma zartar da ita da kuma yi mata duka ƙa'idojin da ya kamata ta cika. Wannan ƙungiyar, headquarter jam'iyyar APC ta jihar Kano ta san da ita, headquarter jam'iyyar APC ta ƙasa ta san da ita, domin da ita ne muka je muka yi zama a national office na jam'iyyar APC ta ƙasa tare da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a wannan lokacin. Duba da wannan, duk wani wanda zai zo ya ce shi ne yake da wata ƙungiya saɓanin wannan, muna ganin bara gurbi ne, ba ɗan asalin jihar Kano bane ba, kuma mai kishin jihar Kano ba, mai neman ci gaban jihar Kano bane ba.
Amma ai ba duka kansilolin ne suke a cikin wannan ƙungiya ta ku ba, ko dukansu suna ciki?
Ai shi abin da ake nema, Abubakar, rinjaye. Ko a wancan lokacin da nake gaya ma, mun je mun yi taro da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, daga Kano muka tafi, mun je sama da mu 150. Wannan ya faru kuma dukkaninmu muna nan, kuma 'yan jam'iyyar nan suna nan, 'yan takarar nan suna nan. Ko yanzu nan muka ce za mu yi wani gangami na taro, za ka ga wani irin 'yan takara ne za su fito, ba waɗanda suke kiran kansu 'yan takara bayan cewa ba halattattun 'yan takara ba ne ba.
Ina matsayar wannan ƙungiya da wancan tsagi da suka aminta da tafiyar gidan Barau?
Wannan mu, kamar yadda na gaya maka, ba mu da wani tsari da ya wuce na jam'iyyar APC, ba mu da wani tsari da ya wuce na Baba Ganduje. Duk abin da Baba ya ce a kansa muke. Idan wata ƙungiya ko wani mutum ya je ya ce yana da ra'ayin kaza, wannan ra'ayinsa ya faɗa. Amma mu 'yan jihar Kano, 'yan takarar jam'iyyar APC na jihar Kano, abin da yake a gaban mu shine jam'iyyar APC da kuma jagorancin Baba Ganduje a matsayin jagora a jihar Kano. Duk abin da ya ce mu yi shi za mu yi, abin da ya ce mu bari shi za mu bari.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna kira ga dukkanin ɗan jam'iyyar APC na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya da mu zo mu ƙara ci gaba da haɗa kanmu domin ba jam'iyyar APC gudunmawa domin samun nasara ta a 2027 mai zuwa insha Allahu. Muna godiya kuma muna ƙara miƙa saƙonmu da jinjinanmu da goyon bayanmu da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matakin jihar Kano a matsayin na jagora. Sannan kuma muna yi wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu fatan alkhairi da kuma fata da addu'ar Allah Ubangiji ya sa wannan zaɓe da muke tunkara Allah ya bamu nasara tun daga sama har ƙasa.